Shi gado na annabi baya yiwuwa a ce ga wani ya gaje manzan Allah ɗungurungun ɗinsa, ba zai yiwu ba. Don shi shi kaɗai ne, tilo ne shi ba tun Allah a cikin hukuncinsa tun daga azalu zuwa abadu bai hukunta ya yi irin Muhammadu guda biyu ba, ɗaya ne tak. Saboda haka da ya bar gado sai zamana cewar al'ummarsa ta rarraba gadonsa. Su kuma annabawa abinda suke bari na gado ilimi suke bari, ba waninsa ba. To ilimin nan sai al'ummarsa ta rarraba, a kowanda suka gaji alƙur'ani doron baƙin alƙur'ani, a kowanda suka yi gadon manzon Allah a cikin wato bayyana ma'anonin alƙur'ani, abinda Allah yake nufi, su ake ce mufassiruna. Wa'ancan na farko ana ce musu ƙurra'u. Akwai wa'anda suka gaji annabi ta hanyar sanar da mutane abubuwan da ya aiwatar ko ya faɗa na cikin sunnarsa, wanda su ake ce muhaddisai.
Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu ta'ala an hadratai alwilayati wal khilafa. Alhamdulillah, ‘yan uwa, ina ɗauke da hanzari gare ku bisa yanayin da na samu kaina a cikinsa a yau don rashin ɗan uwana wanda yake makusanci na ƙwarai, shaƙiƙi. A yau ɗin nan aka yi jana'izarsa. Kuma dai duban wannan taro addini ne ya tara, ita kuwa mutuwa ba za ta hana a yi addini ba, balbari ma sai dai ta zaburar a kansa. Ballantana kuma a ce an shiga cikin ƙwayar addini, shine magana akan wato waliyan Allah, wanda su magana akan in kai magana akan waliyan Allah kana magana ne akan addinin ɗungurungun, domin su ne halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka wato ɗauki sirrin addini, suka ɗauki gado haƙiƙa na annabta. Saboda haka maganar su magana ce akan addini ɗungurungun. Balantana kuma irin wannan gagarumar shahasiya, wannan irin fita wadda ba a taɓa ganin irinta ba a cikin da'irar walittaka wajen albarkatu da amfaninnika da wato da tasirin da ta yi mai girma a cikin ummatu Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wannan maudu'i, kamar yadda shi mai gabatarwa ya ce, tsarin ɗariƙar Tijjaniya ba haka ba ne, tasirin ɗariƙar Tijjaniya a musulunci a cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan, alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda na faɗa, maudu'i ne mai faɗin gaske wanda yake da babobi daban-daban, yake da fasilla daban-daban, amma yau a halin da na samu kaina a ciki za mu yi shi a dunkule, kuma wa fi waqtin akhara, idan Allah ya kai mu wani zamanin, in Allah ya so ya da ku kanku za ku ga cewar maudu'i ne wanda za a zo a buɗe shi a bi shi sanka-sanka, domin mun samu kanmu a cikin wani irin lokaci wanda ita wannan ɗariƙa an samu wasu mutane waɗanda su ba za su iya nuna maka wani abin alfahari guda ɗaya wanda suka yi musulunci ba, amma suna yi wa wannan ɗariƙa kallo na hadarin kaji, suna yi wa wannan ɗariƙa kallon wani abu ne wanda yake lokal namu irin nan na cikin kaman nahiyar yammacin Afirka da wani yanki na arewacin Afirka, kaman ɗariƙa ce wanda take a cikin wani yanki na duniya wanda ba a san da ita ba a cikin mafi akasarin alam na musulunci. To kuma wannan saɓanin abin da yake shine wato yake tabbatacce sananne yawanci, wato idan ana yin magana
Ba kowa ne yake kuɓuta daga abin da ake cewa wato tasiri na ta'assubi ba. Wataƙila yana son wata jama'a ko baya son wata jama'a, wannan ya masa tasiri a cikin maganarsa. Wataƙila ya wuce guri a cikin abin da yake so, ya kuma taƙaita a cikin abin da baya so. To alhamdulillahi, yanzu wannan zamani zamani ne da Allah ya yassare hanyar binciken abin duk da mutum ya faɗa. Duk abin da za ka faɗa yanzu, in ma sahihi ne ko kuma ba sahihi ba ne, to abu ne mai sauƙi a iya cin masa a san yaya haƙiƙar abin yake. Wannan ɗariƙa tamu gabaki ɗayanta, ‘yan uwa, a yau ɗinnan da muke magana, wato bayyanarta a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa yanzu ɗinnan, bayyanar wannan ɗariƙa bai wuce kimanin shekara maitan da tsirari ba, 200 da tsirari a cikin shekaru 1000 da sama da 400 da musulunci ya yi da bayyana a duniya. Wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ba ta wuce shekara maitan da tsirari ba. Ta bayyana a hannun wannan babban waliyi, shine Maulana Shehu Ahmadu bin Muhammadin Attijani, wanda yake ya haɗa martabobi. Na farko, martaba ta ce shi jinin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da nassi daga Annabi. Sannan na biyu, ya zama na cewar ya yi ado ga wannan nasaba da tarin ilimi, ilimi wato na zahiri da na baɗini, da ilimi na duniya da na addini, da na duniya da na lahira. Ya yi ado da wannan siffar, sannan kuma ya yi ado da aiki, sannan ya zabura a cikin hali wajen gada wato kakansa wajen kafa sirrin Allah da jaddada shi a cikin al'umma. Wannan ɗariƙa ta Tijjaniya da bata wuce shekara maitan da tsirari ba a duniya, wanda in ka kwatanta ta da mafi akasarin wato ɗariƙu na sufaye a duniya, za ka ga bata wuce ya a wurinsu ba, ko jika ko jikan jika. Yanzu ka ɗauki misali a ce ɗariƙar Maulana Sidi Abdulkadir Jilani, Sultanul Arifina, za ga wato ɗariƙa ce wadda ta dimfaru kusan shekara 900 a duniya, kuma ɗariƙa ce mai ingantaccen sanadi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To akwai ɗariƙa da ta fi ta tsufa ma, kamar ɗariƙar Rufa'iya. Akwai ɗariƙun da suke sun gi shekara 600, 700 a duniya, irin su ɗariƙar Shaziliya. To wai shin idan aka ce ɗariƙa, wai menene ne ɗariƙa a cikin musulunci? Wannan abu ne da yake da muhimmanci mutane su sani. Wato abin da ake cewa ɗariƙa a cikin musulunci, shi gado na Annabi baya yiwuwa a ce ga wani ya gaje manzan Allah ɗungurungun ɗinsa, ba zai yiwu ba, don shi shi kaɗai ne, tilo ne shi. Ba tun Allah a cikin hukuncinsa tun daga azalu zuwa abadu bai hukunta ya yi irin Muhammadu guda biyu ba, ɗaya ne tak. Saboda haka da ya bar gado, sai zamana cewar al'ummarsa ta rarraba gadonsa. Su kuma annabawa abinda suke bari na gado ilimi suke bari, ba waninsa ba. To ilimin nan sai al'ummarsa ta rarraba a kowanda suka gaji Alƙur'ani doron baƙin Alƙur'ani, a kowanda suka yi gadon manzan Allah a cikin wato bayyana ma'anonin Alƙur'ani, abinda Allah yake nufi, su ake ce mufassiruna. Wa'ancan na farko ana ce musu ƙurra'u. Akwai wa'anda suka gaji annabi ta hanyar sanar da mutane abubuwan da ya aiwatar ko ya faɗa na cikin sunnarsa, wanda su ake cewa muhaddisai. Akwai waɗanda suka gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tsantsagoran ibadarsa, su ake cewa abidai ko ubadu. Akwai wanda suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato yada addini da makami, shine wato jihadi. Akwai waɗanda suka gaji manzon Allah a cikin a'a shi yarensa ma na larabci karanta shi addini ne. To saboda haka wasu sun gaji manzon Allah ne wajen yada wato wannan yare domin da shi za a fahimci addini. Wasu suka gaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin kaza da kaza da kaza da kaza. To yanda aka yi wannan gado, haka wasu sai suka gaji manzon Allah a cikin yanda ake bi a tsarkake zuciya ta nufi Allah. Wa'annan su ake cewa sufaye, kuma hanyar su ita ce ɗariƙa. Kamar yanda wa'anda suka gaji manzon Allah a cikin bayanin shari'a ake ce musu fuqaha'u, hanyar su ake ce musu mazahibu. Wanda suka gaji manzo Allah a cikin ƙira'a ce qurra'u, hanyar su ita ce ƙira'a. To su wanda suka gaji manzo Allah a cikin fannin gyaran zuciya a jata zuwa ga Allah ta nufi Allah, su ake cewa sufaye, arifan cikin su, masana Allah a cikin su, wanda hanyar su ita ake cewa ɗariƙu. Yanda zaka ce Imamu na Maliku yana da mazhaba, makarantarsa ce, haka kowane waliyi zaka ce ɗariƙarsa kaza ita ce makarantarsa ta hanyar da ake gyaran zuciya a tarbiyyarta, wanda sai da wannan za a iya wa addini hidima, hidimar da za ta yi albarka ta yi amfani. To mu ɗauki ɗariƙa nan ta Tijjaniya tamu da muke magana a kai, wanda ita ce ta tara mu a nan, ita ce harsashin wato wannan gida, ita ce ɗariƙar da wato ta bayyana kamar yadda muka faɗa nan da bai wuce shekara mai tamba. Amma a yau duk inda musulunci ya kai, wannan ɗariƙa ta je gurin. Duk inda musulunci yake, wannan ɗariƙa ta je gurin. Kamar yadda nake gaya muku, abin da duk abincin ya faɗa, to abu ne mai sauƙi ka iya bin diddigensa ka gani haka ne ko ba haka ba ne. A halin yanzu mun san munan ƙasar da muke Najeriya, idan mutum yana so ya san yaya Tijjaniya take a Najeriya, ya yawata jihohin Najeriya, kudancinsu da arewacinsu da gabacinsu da yammacinsu, ya shiga lungu da saƙo da birane da ƙauyuka, ka ga shin wato a cikin hanyoyin sufaye wace ɗariƙa ce ta kutsa kowane lungu da saƙo da ƙauye da birni, ta shiga cikin wato ƙasar nan ta mamaye addini, ta inda nan da wannan ƙarni da ya wuce, ka ɗauko shekara 100 zuwa yanzu. Wannan magana ce da muke basiɗiya a fili, ba wai ta cewar a'a mu kaza ba ne saboda haka muke wa abin bar a'a. Abu ne na zahiri wanda muna matuƙar so mutum ya bincika domin ya haƙaƙar da shi. Ka ɗauki garin da muke, malaman da suka yaɗa ilimai na addini a garin nan, suka karantar da Alƙur'ani, suka karantar da tafsiri, suka karantar da fiƙihun shari'a, suka karantar da yaren larabci a zaurika, suka karantar da sirar manzan Allah, suka yi wa mutane almajirai tarbiyya a cikin addini, suka sauƙi almajirai a gidajensu, suka yi musu hidima ta tsawon zamani. Dan Allah dan annaba, a cikin Kano ka ɗauko tarihi daga shekara 100, idan ka samu wanda ba Tijjani ba guda ɗaya, sai ka samu Tijjanawa aƙalla guda 10. Ka ɗauki garin nan ka gani, wa'inda suka yi wa addini hidima, hidimar ta yi tasiri.
Idan ka ɗauki makarantun Alƙur'ani na nan cikin Kano da na Najeriya, daga nan shekara 100 abin da ya kawo yanzu, malamai ku bincika ku gani, wanda yake jin zancen mu cika kai ne, ya bincika ya ji makarantu na wa'anda na malamai ne Tijjanawa wa'anda suka karantar da Alƙur'ani, suka haddatar da mutane. Alhamdulillah, a wannan gidan muke magana, wannan gidan headquarter wannan ce, wanda kuma kowa ya san hakan. To ba Alƙur'ani ba, doron hurufin Ƙur'ani, baƙin Alƙur'ani, a'a, shi kansa tafsirin ka ɗauko daga zuwan Tijjaniya ƙasar nan zuwa yanzu, malamai nawa ne a cikin zauruka waɗanda suka karanta da tafsirin Alƙur'ani a gurare daban-daban? Nawa ne Tijjanawa a cikinsu? Ka bi Najeriya, mun zauna ƙasashe daban-daban, mun nemi ilimi. Duk inda ni dai Allah ya sani, duk inda wani ƙasaitaccen malami yake, inda na shiga na tsuguna na karatu, wallahi tallahi ba Tijjani. Amma me so ya bincika ya ji, kai gabas, kai yamma, kai kudu, kai arewa, in dai ba Batijjane ba ne, to wanda ba shi ba sai dai munkirin sufaye, wanda bai yadda da sufaye ba, bai yadda da sufanci ba. Amma duk inda ka zaga ɗan uwa, wato Tijjana za ka gani su ne suke jagorancin addini da ilimi a wa'annan ƙasashe. To nan kenan. To akramakallahu, yanzu kamun mu je da nisa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'batan, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imadatu al-adha an at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-imani. Manzo Allah ya ce shi imani kaman jiki ne, yana da gaɓoɓi 60 da tsirari. Mafi girman gaban, mafi ɗaukakar ta wanda imani ba zai rayu ba sai da ita, shine faɗin la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce ita ce a ala shu'abil imani, ita ce mafi girma, mafi ɗaukakar gaɓoɓi na imani. Sai ya zamana da maƙiyi da masoyi da na kusa da na nesa yayi wa Tijjaniya shaida cewa ita kuma Tijjaniya wannan shine ƙadaminta na farko. Saboda alhamdulillah ba wai mu ba, matanmu, matan Tijjanawa da abin da suke wa 'ya'yansu waƙa jarirai, wallahi da zikirin la ilaha illallah ne. Duk wanda yake ɗan Batijjaniya, abin da ya fara ji a rayuwarsa a duniya shine la ilaha illallah. Wannan mu shine kadamin farko. Manzo Allah ya ce wannan shine tsororuwar imani. To yanzu kuma wannan abin ba mu muka yi kanmu shaida ba, na kusa ya mana shaida, maki ya mana shaida, masoyi ya mana shaida. Ya ce in kana so ka ji ƙaulu la ilaha illallahu, to ka nemi taron Tijjanawa. To ba taron Tijjanawa ba, matan Tijjanawa a ɗaka jaririnta da bai fara magana ba, idan ta nemi masa rawa, ta nemi masa waƙa, ta nemi masa ne da la ilaha illallah. Wallahi tallahi matan mu haka suke. Mun gode wa Allah. Saboda haka ashe wannan ɗariƙa ita ce ta ɗauki al'umma, ta ɗora ƙadaminsu na farko, ta ɗora su akan ƙadamin tsororuwar imani. Kuma ba a nan Najeriya ba, duk inda ka shiga a duniya, simahum la ilaha illallah. Ita ko wannan kalma la ilaha illallah, duk inda mutum zai je to ƙarshen zuwa kenan. Shi yasa ya ce ala qawlu la ilaha illallah. Cewa fa akai Imam al-Bukhari yayi babi yake cewa babun iza qala al-mushriku inda al-mauti la ilaha illallah. Idan mushriki da ya zo mutuwa ya ce la ilaha illallah, me zai faru? Tamfa'uhu. Da mutum zai shekara 80 yana bautar gunki, yau ya zo zai rasu ya ce la ilaha illallah,
La ilaha illallah sai ta yi masa amfani. Kuma idan mutum zai mutu, babu wata kalmar da ake nema a gurinsa da za ta shiga sai la ilaha illallah. Sai ya zama ita ce bidayar tijjanawa, wal bidayatu dalilun ala nihayati. Shi yasa kaga duk inda tijjanawa suke, ku bincika ku gani, da shagalallen batijjani da wanda yake faɗakakken batijjani, in dai batijjanan ne, wallahi tallahi da la ilaha illallah ake cikawa. In ba kai da gaske ba, kai da kake jinyarsa shi zai ma talƙini, wallahi ya fi ka iya faɗa, saboda ya riga ya tun da ya taso yana shan nono ita yake ji, aka zo kuma aka nakalta masa ita. Kai tijjanawa, duk wanda bai ɗora 'ya'yansa kan Tijjaniya ba ya ci amana. Idan dai kai ba Tijjani ne, ka yadda da Shehu Tijjani, a sami 'ya'yanka tijjanawa ne, don ga wani abu ne Tijjaniya, riko da la ilaha illallah. To akramakallahu, wannan ɗariƙa yanda ka ji ta a nan, kaga kudancin Afirka suna cewa wai yammacin Afirka, kudancin Afirka, a duk nahiyar Afirka ga baki ɗaya babu inda babu musulunci, musulunci ke da ƙaranci irin kudancinta. Ina tsammanin haka ne ko? Kudancin Afirka babu inda musulunci ke da ƙaranci irin kudancin Afirka. To ka je ka bincika ka gani, a halin yanzu cikin ƙasar South Africa zawiyoyi na Tijjaniya akwai su a cikin manya-manyan garuruwa guda uku. Mafi muhimmanci daga cikinsu ita ce zawiyar Cape Town. Wanda ya zauna a cikin wannan zawiyar, ɗan zawiyar, yau ɗin nan muna tare da shi ta kan waya, shi kuma mutumin Italiya ne, ina jin wasunku da yawa sun san shi nan. Mutumin Italiya ne, Batijjani ne, a nan garin a hannun Tijjanawa ya zo ya karɓi musulunci, ya kuma wani irin fana'i da musulunci, ya yi fana'i da ɗariƙar Tijjaniya, ba shi da aiki wallahi sai Tijjaniya. Aikinsa kenan. Ya zauna a South Africa, yake gaya min wato akwai wani Shek Abubakar. Abubakar ɗin nan mutumin Ruwanda ne. Ruwanda lokacin da aka yi yaƙin genocide ɗin nan suka dinga kisan wato al'ummatan ƙasar a lokacin da tashin hankalin nan fa, a lokacin ya yi hijira daga ƙasar ya koma South Africa. Abin da yake gaya min, bai san a hannun wa ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba, amma ya dasa zawiya ta Tijjaniya wanda ta mamaya, wato ta mamaya mai faɗi da gaske a cikin wannan gari na Cape Town. Sannan ta tsallaka wasu ƙarin garuruwa guda biyu, Durban ne ina jin ɗayan da Johannesburg, guda uku. Yanzu akwai zawiyoyin Tijjaniya. Sannan bayan haka akwai ƙasar Namibia, ita ma a kudancin Afirka take. Ni ban yi tsammanin akwai wata nasama ta musulmi a gurin ba guda ɗaya, sai na ji wai har akwai limami a Namibia. Limamin Namibia nan almajirin Shehu Hassan Cisse ne. Saboda haka nan wato Tijjaniya yanda kake jinta a nan haka take mamaya a cikin ƙasashe inda babu musulunci. A halin yanzu akwai Tijjanawa waɗanda ake taro tare da su a Abuja a ƙarƙashin ƙungiyar Ansaruddin ta Tijjaniya, waɗanda suke inyamurai ne. In sun tashi zuwa, yanda muke sa manyan kaya mu tafi, mu sa kufta mu tafi, haka za a gansu a cikin yanayin shigarsu ta inyamurai, haka suke zuwa, don ka tabbatar inyamuran ne, amma kuma zakirai kuma tijjanawa. Saboda haka ba hula, zai zo da t-shirt da jeans a jikinsa. Tijjaniya ta kutsa gurin, ta kai musu sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kai musu addini. Tijjaniya ita ce ɗariƙar da a cikin wannan, ban ce fa ba wasu ɗariƙun a guraren da zan faɗa ba, abinda nake nunawa wato irin albarkar da Allah ya yi wannan ɗariƙa a cikin takaitaccen lokaci. Abinda aka yi shi a cikin shekara 1000 ba zai daidaici da abinda aka yi shi a cikin shekara mai ba. Idan ka tafi yanzu a nan, kaga lokacin da Shehu Ibrahim ya ziyarci
Pakistan. Ashe wani sirri ya je dasa a gurin, sannan ba Tijjanawa, ba Tijjanawa. Amma yanzu na ji shehunai guda biyu, ɗaya mutumin Pakistan, ɗaya mutumin India, suna da zawiyoyi a cikin garuruwan Pakistan da cikin India. Akwai Mahmudul Parwasi, wannan shi ɗan India ne. Akwai wannan Sheikh Abdulmajid Tijjani, shi kuma ɗan Pakistan ne. Suna da zawiyoyi a tsakanin Pakistan da India wanda suke da makarantu na yada ilimi da kuma tarbiyya ta addini akan gwadaban wannan ɗariƙa tamu. A halin yanzu wannan ɗariƙa tamu tana da wato gurabu na ilmantarwa da tarbiyyantarwa kamar a cikin Syria, a cikin Turkiya, a nan kakka tafi da nisa, wato a cikin Albania, Albania nan garin su Albani, akwai zawiyar Tijjaniya da garin su shi wannan abokin nawa Italy, akwai zawiyar wani Sheikh Abdul Samad a cikin Italiya, ban san a garin da take ba, na ya gaya min na manci. Akwai zawiyoyin Tijjaniya malam a nan cikin Ethiopia, wanda dukkansu wallahi ba dan irin abin da ya faru da ni ba daga shekaran jiya zuwa yau ɗin nan, wato so na yi kowace ƙasa idan mun shiga sai mun ɗauki bayanin Tijjaniya a cikinta dalla-dalla, amma yanzu ba zan iya ba. To alhamdulillahi, a cikin shekara nawa aka samu wannan? A cikin abin da bai wuce shekara mai tamba. Tijjaniya albarkacin bayyanata an yaɗa wani irin babban makasadi na addini, shine uhuwa a cikin musulunci. Ban ga ɗariƙa wadda ta ƙulla ‘yan uwantaka a cikin musulunci ba irin ɗariƙa nan tamu ta Tijjaniya. Maɗauki kanmu nan yanzu, Bahaushe a da da Bayarabe da Ibra da wasu abu ne muke ganin kanmu daban-daban. Yanzu Ibra mutanen Oke ne, ‘yan uwanmu ne shaƙiƙai, saboda surukan Shehu Ibrahim ne. Tijjaniya a cikinsu tana nan kaman kana Kano. ‘Yan Ibra suna nan a cikin gidajen shehunanmu, sun zama ‘yan gida. Wanda bai sani ba, don Allah ya je bincika. Yarbawa tsakaninmu da mu da su Hausawa mun gauraye, mun zama abu ɗaya. Saboda mai? Saboda zumunci na wannan ɗariƙa. Akwai lokacin da na je Kaula, na fito na zo da ka na je na wato na sauka na kwana a gidan Shehu Tijjani Imam Sise ko. A cikin wannan zaman da na yi, wallahi malam, kamar irin haɗuwa ta aikin hajji ko ta umra, saboda sai na ga nationalities, kaga gani da abokan tafiya na mu 'yan Najeriya ne, ga wasu da na gani mutanen Sudan ne, ga wasu da na gani mutanen South Africa ne, ga wasu da na gani mutanen Ghana ne, ga wasu kuma wanda su kuma mutanen Senegal ɗin ne. Mun cakuɗe a cikin gidan nan, an zama 'yan uwa, muna matuƙar ƙaunar juna. A haka muka rabu. To Tijjaniya ta haɗa irin wannan uhuwar, wanda shi ya kawo wani abu kuma muhimmi wanda ya kamata mu buɗe shi amma ba zai yi ba, shine muzawara fillahi, ziyarce-ziyarce tsakanin 'yan uwa da gidajen shehunnai haka kawai, ba dangin iya babu na baba, kawai kun haɗu ne a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Ku dinga tashi kaya kaya, ku je wancan gari, su su tashi su zo garinku, ku je wancan ƙasa, albarkacin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Saboda dalilin haka auratayya ta shiga tsakanin ƙabilu daban-daban. Saboda irin haka mun haɗu da ni da kai, ba yarenmu ɗaya ba, ga soyayya a cikin Allah, ba mu da wani yaren da za mu magana da shi sai da Larabci. Saboda haka wannan sai daɗa haɓaka harshen Larabci a tsakanin Tijjanawa albarkar wannan ɗariƙa tamu. Wannan duka Muna faɗar wasu aɗirafu ne kaɗai, wallahi kowanne littafi ne kuma ƙasaitacce. Muna faɗar yanzu ziyarori na Tijjanawa, ballantana wanda yake nan Kano. Yaya kake ganin motoci da suke shigowa ziyara daga garuruwa nan? Yaya kake ganin motocinmu da suke tashi daga nan zuwa ziyara irin su Cota ƙasar Nijar nan da su Gosa? Yaya kake ganin ballantana a ce taron kunzumin al'ummar da take tafiya ta ratsa ƙasashe tana zuwa Kaulaha ba? Ana haɗuwa da juna a cikin zumunci. Taron da ake yi a cikin Kaulaha na Maulidi albarkacin wannan ɗariƙa, wato babu shakali na taro da za ka iya haɗa shi da shi, shakali na taro, shakalinsa sai dai taron da ake yi a cikin Arfa. Ko ban ce maka yawansa ba, shakalinsa, ma'ana wanda yake tara jinsosin ƙabilu daban-daban, Larabawa, Ajamawa, ajamawan iri-iri, da abin da ya shafi Turawa, da abin da ya shafi mutanen irin su Chinese nan, su ga su nan waɗanda suke taruwa a cikin soyayya don albarkacin wannan ɗariƙa. To ƴan uwa, wato aikin da wannan ɗariƙa ta yi wa musulunci ko ta yi wa ma al'umma baki ɗaya, wallahi da a ce gwamnatocinmu masu basira ne, to harkokin ɗariƙar nan ga baki ɗaya su za su ɗauki nauyinta, saboda irin abin da take haifarwa na zaman lafiya da ‘yan uwantaka tsakanin musulmi a cikin kan kansu da tsakanin musulmi da wasunsu. Ka je ka tambaya ka ji, idan ana faɗa na Kiristoci a Jos, Kiristoci waɗanda ba ruwansu ba su da mafaka kamar gidan shi Ibrahim Musa Dudu. To haka ba shi kaɗai ba, haka duk shehunanmu suke a cikin ƙasashe. Saboda haka mun gode wa Allah. Abinda za a faɗa na tasirin wannan ɗariƙa yana da yawa, amma kuma lokacin namu ƙalilan ne, ba na so kuma na shiga cikin haƙƙi na 'yan uwa. Ina fatan abin da muka faɗa ya zama ishara ne zuwa ga musamman ɗalibai su je su yi bincike su gani wato ya menene aikin da wannan ɗariƙa ta yi a cikin musulunci, menene tasirin da bayyanar wannan ɗariƙa a cikin musulunci yawa al'umma. Ko ba komai, babu wata sunna ta manzan Allah, don wasu sun sa wa kansu suna Ahlus sunna. Zalikum qaulukum bi afwahikum, zancen ku ne, wallahu yaqulu al-haqa, gaskiya sai Allah. Amma in dai sunna ce, to mafi girman sunna, sunnar da ba ta da kaidi, ba ta da haddi, ba ta da iyaka, ita ce ambatan Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala kulli ayanihi. To ba wata da'ira ta a cikin al'ummar ummatu Muhammadin da zaka je ka ji akwai sunan mutane zakirai sai a cikin mu. Mun yadda ka ji malamai, mu ma muna da su. Ka ji wa'izai, mu ma muna da su. Ka ji mujahidai, mu ma muna da su, amma ba ka da zakirai sai mu wannan. To ita ce sunnar manzo Allah da ba ta da iyaka. Saboda haka ku daina cewa mu ne Ahlus sunnati wallahi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fadila, Allah ya ƙara Shehu Tijjanin mu karama. Mu auliya dukkaninsu wata daraja ta Batijjani ba yanda za a yi ka ji zagin wani waliyi a bakin Batijjani, babu shi. Amma mu an ji zagin namu auliyawun a bakin wasu, ko ba ji ba? Amma ƙarya kake ka taɓa jin wani Batijjani ya iya buɗe bakinsa ya faɗi wata kalma ta ƙasƙanci akan Sidi Abdulkadir ko Shehu Shazali ko wani daga cikin auliyawu, ba Batijjani ba ne wallahi. To wannan kawai ya ishe mu abin alfahari. Saboda haka Allah muna roƙo saboda martaban manzan Allah, Allah ya raya mu kan wannan ɗariƙa, ya kashe mu a kanta, ya kashe mu cikin ahadinta, ya tashe mu cikin zumrarta. Na barka sayyidina Rasulullahi. Kuma ina addu'a ga mai gidan nan, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ɗauka darajarsa, Allah ya ƙara tsarkake shi, Allah ya ɗauka martabarsa. Mahaifinsa wanda yake yana daga cikin wa'anda ya kamata a ce mun ware dare guda, wallahi ya isa shi kaɗai Mu zo mu cinye dare guda muna magana a kansa, wanda yake malami, wanda yake ƙari, wanda yake sufi, wanda yake waliyi na Allah maftuhi, wanda yake ya tara martabobin da suke wuyar taruwa a cikin abin nan. Tare da hakan nan kaga ya je ya cire hula a gaban halifan Shehu Tijjani. To wannan kawai ta isa shaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.